من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء. اللهم إذا أعطيتنا فاجعل العطاء عطاء، وإذا منعتنا فاجعل المنع عطاء، يا مؤتي يا مانع. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, a yau wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce ta yi daidai da 27 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shekara ta 1445, wacce ta yi daidai da 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2023 miladin Annabi Isa alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama a wannan masallaci na Masjidil Umma wanda ke kan titin Yaro Gambo Street a Hausawa Asibiti a garin Potiskum a jihar Yobe ta Najeriya, wanda muke gabatar da karatun littafin Al-Muqaddimatul Izziya lil Jama'atil Azhariyya, wanda wannan shine, idan ban manta ba, shine karatu na zama na 55 ko shine karatu na wanda shi ne shine karatu mu na 55 a cikin jerin karatu mana littafi mai tarin albarka. Alhamdulillah, a mun tsaya a kan inda malam ya ba mu bayanin kabarbari yadda wadda ake yi a sallar layya, wadda ma'ana muna cikin fasalin da yake bayani akan sunnoni masu ƙarfi a sallah. So yanzu kuma bayan mun karanta a yadda ake yin kabbarori, to za mu ji kuma a ci gaban abin da malam zai faɗa mana. A Bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce mana as-salisatu salatu kusufi shamsi, wa hiya sunnatun fi haqqi kulli mukallafin zakaran aw unsa, wa yastahabbu iqa'uha fil masjid wal jam'u laha, wa waqtuha min hill nafilati lizawali. Wallahu a'lam. Malam ya ce mana bayan mun gabatar da yadda ake yin sallar layya, to yanzu kuma sallar da take biyowa baya daga cikin sunnoni masu ƙarfi ita ce a sallah ta kamuwar rana, wanda sau da yawa za ku ga wannan ɗin yakan zama ƙalilan jiddan. Ƙwarai za ka ga kafin a ce maka rana ta yi kamu, abin da ake cewa za ku ga idan rana ta shiga wannan yanayin, a Hausawa mu za ka ga ana cewa rana ta kamu da rashin lafiya. So irin wannan galiban za ku ga na wata kan wanda suke masu kaɗan ɗin shekaru ma, shekara 15 ma la'alla sun taɓa gani. Amma kafin ka ga rana ta kamu, za ka ga kusan wannan yana daɗewa ba a samu. Dan na ga yanzu dare biyun da aka taɓa yi a yankunan nan namu da ake cewa an yi dare biyu, kusan ina ga shekaru suna da yawa. Don wanda yake mai shekara 15 ina tsammanin ba lalle ne ma ya sani. Yawwa, so kun ga shi ma akwai yadda addini ya tanadar idan rana ta kamu ɗin ko wata, yaya za a yi. Ba irin yadda mutane suke yi cikin rashin ilimi, za a tafi ana yawo, ana ta kuna ta muna ta salatu kuna kwance kamar ba za ku kiyama ko? A haka ake wa muna ta salatu kuna kwance kamar ba za ku kiyama ba. To kuma da kuka tsaye kiyama ai za ku je ballantana wanda suke zance. Mun gane abinda addini ya tanadar shi ne idan rana ta kamu ɗin sallah ne za a yi. Ita kuma wannan sallar tana da yadda Annabi Ce mana a na uku shine sai sallar kamuwar rana. Ita sallar kamuwar rana, malam ya ce mana sunna ce a fi haƙƙi kulli mukallafin, a cikin dukkan a haƙƙin dukkanin balagagge. Ma'ana duk wanda ya kai in yayi zunubi ana rubuta masa, in yayi lada a rubuta masa. To wannan sallar idan har an samu sababin da ke sa a yi ta, to haƙƙinsa ne ya tsaya a yi da shi. A malam ya ce mana kuma zakaran aukunsa, wannan wanda aka ce idan ya balaga a yi sallar da shi, walau namiji walau mace, babu rarrabewa cikin wane ne da wane ne za a yi sallar da shi. In dai har ka girma, to za a yi sallar da kai. Sannan yara ma da aka ce a kasu ji an ce ai a haƙƙin balagaggu, mutum ya ce ai to idan yara ne ba za a kamo hannunsu a zo da su ba. A mun sani tsarin ibada ana ƙoƙarin a kamo hannun ƙananan yara su ma su zo wajen ibada, ba don komai ba saboda idan ana yi da su wannan ibada takan sabawa a jikinsu, sukan zama sun santa. To a nan har yara ma a iya zuwa da su, amma abin da ya sa malam ya dare ke maganar haƙƙin dukkanin balagagge mukallaf, wato sallah ce wanda take da wahala ƙwarai. Sallah ce wanda dan awa 8 ɗin nan ko 9 za a iya ɓatar da su ana yi. Kusan na ga a mukallafan ma ai ku sai wane da wane ne za su iya wannan sallah. A mukallafan ma wallahi sai wane da wane. Saboda yanzu a cikinmu wane ne da wa suke da ƙarfin da za su yi maka awa 4 ko awa 5 ko awa 6 ko awa 7 ko awa 8 ko 9 a tsaye? Ko da za a yi ruku'u, ruku'u ma za a daɗe. To wane ne da wa za su iya tsayuwa can su daɗe, ballantana su yi ruku'u su daɗe? A ce ka yi ruku'u, ka sunkuya ruku'u, ka yi minti 30 baka ɗago ba, ko ka yi awa 1 baka ɗago ba, waye da waye za su iya? Abu ne wanda kusan sallar tana da wahala ƙwarai. Shi yasa cikin ikon Allah sai ya zama sababin da ke sa a sallar ma ba kasafai yake samuwa ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi ta, kama dama sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, Allah ne ya faɗa mana da qad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Amma fa mu gane, wallahi irin aikin da manzon Allah ya yi da sahabban nan, wallahi kai ka ce ƙarfin halittar su na daban ne, ba za mu iya. Abin da zai baka mamaki, kwanan nan muke magana da wani daga cikin malamanmu, ya ce sun je Saudi Arabia. Da suka je Saudiya sun tafi da mutane gayya, sai ya biya musu kuɗin mota, ya ce musu a sauran jama'ar da aka tafi da su, su zo a je filin yaƙin Badar, a ga filin, a zazzagaye cikin filin. Ya ce to shi kuma dama ya saba tafiya da. Abinda zai ba ku mamaki, ya ce da aka je aka shiga filin yaƙin Badar ɗin, ya ce waɗanda kake jin suna zafin kai, su ahalin sunna ne ko su sun riƙa wajen riko da sunna ko su jarumai ne wajen ibada. Ya ce ba a gama zagaye filin yaƙin Badar ɗin ba, ya ce wallahi zama suke yi, ba sa iya tafiya, sai dai su ce a yi gaba, su za su huta a nan. Abinda zai ba ku mamaki, a hakan filin ya ce a kashi uku bai fi kashi ɗaya ba ne ya rage, duk sauran an cinye shi ta hanyar gine-gine da hanyoyi da waye. Amma abin da zai ba ku mamaki, kashi ɗaya bisa uku ma ko kashi bai fi rabi ba ko rabin rabi abin da ya rage. Ya ce jaruman da suke ganin kamar suna da riko da addini ko zafin kan addini, ya ce sun gagara kewaye filin, ba wai ka ce wai a'a su yaƙin suka zo ba, a zagaye filin su kewaye shi dukkansa ko ina da ko ina, an yi can su je, an yi can su je, ya ce sun gagara. Ya ce to wannan ina ga a ce filin yana nan da faɗinsa dukansa, aka ce mutum ya je ya kewaya, ballantana kuma a ce yaƙin za ka fita. Za ka yi filin ma ya gajiyar da kai, ba ka iya miƙewa tsaye, ina ga yin yaƙin kuma. Kuma na ga wannan, akwai wadda malami ne, abokina ne ɗan Bauchi, yake faɗa mun sun je aikin hajji. Dutsen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya je ya zanna shi da Sayyidina Abubakar, ‘yarsa Nana Asma'u tana da tsohon ciki, take zuwa ta ɗau abinci daga gida ta kai musu, ta je ta hau kan dutsen, ta je gurin ta kai musu abincin, tare da dutsen a wancan lokacin ba matattakala. Ya ce yanzu sun je su da ba su da ciki kuma suna maza ba mata ba. Ya ce suna son su hau dutsen, gashi an ɗan gyaggyara, ya ce samari da yawa sun gagara fa wallahi. Abinda Nana Asma'u ta Sayyidina Abubakar ta yi, mace da ciki, kai kuma mara cikin namiji ka gagara. Me kake tsammani? Wallahi mutanen nan Allah ya yi su da tsarin yadda za su taimaki manzon Allah, amma jarumtarsu da ƙarfinsu ba irin namu ba. Don haka Allah ya ba mu albarkacinsu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi a noman nafilar sama kowace raka'a biyu manzon Allah yana minti 40 a tsaye. Kuma wannan mai minti 40 40 din, manzon Allah sai ya yi sallama shida sannan a yi raka'a 13, wani lokaci raka'a 11. Da kake tsammani wanda ya saba wannan, kuka ai tazararta da wannan babu yawa sosai. To mu kuma ba ka tashi za ka yi nafila ka karanta kul huwallahu, ka tashi za ka yi nafila ka karanta iza ja'a, wai haka ma gani kake kai ne ƙoƙari, wai a cikin daren wai ina ya ku. Sai dai Allah ya kiyaye. Allah, mutum ya tashi ya zai yi nafila, wanda ya karanta doguwar sura ba, wanda ya karanta doguwar sura a sallah shine wanda ya karanta shafi ɗaya ko shafi biyu, yana ga yayi ƙoƙari, shi jarumi ne. Ga wanda izuzzuka suke yi a cikin sallah. Don haka malam ya ce mana walau namiji walau mace za su yi, amma yara ba in suka ga an yi wannan doguwar tsayuwar, ko su zauna ko kuma su fita su bar muku masallacin, su fita su tafiya wasu. A yaro kai awa 1 a sallah ko awa 2 baka yi ruku'u ba kana tsaye, ai ina ganin sai dai kaga juyawarsa. To don haka malam ya ce mana wa yustahabbu iqa'uha fil masjid. Ita sallar idan za a yi ta, an fi so a yi ta a cikin masallaci, ba a so kowa ya tasa, domin sallah ce ta masu hadda ta Alƙur'ani ko kuma wanda suke da jajircewa wajen tsayawa. Malam ya ce mana ana so a yi ta a masallaci, wal jam'u laha, kuma ana so a yi mata jami'i. Ma'ana idan za a yi ta, ana so ya zama an taru jama'a su yi ta bai ɗaya. Wa waqtuha min hillin nafilati, malam ya ce mana lokacinta daga lokacin da nafila ta halatta, ma'ana daga lokacin walaha lizzawali har zuwa gushewar rana, zuwa wannan dukka za a yi. Don haka idan da za a ce ranar kuna cikin yin sallar sai ranar ya zama ta yaye, dama ina rana ce ta kamu ake yi, to sai ranar kuma ta samu sauƙi, to shi kenan ba buƙatar sai kun yi In kuma kun fara sai kun sai an isa wata gaba sai a gida, ba dole ne sai an ƙarisa. Amma ka ce sai an ƙarisa kuma bayan ranar ta fito kuma ya ne manufar ƙarisawa? Nafila ce. Don haka sai a yanke ta. A wannan ita nafila ta sallar kamuwar rana ke, ga yadda siffarta take. Malam ya ce mana wasifatuha, siffarta rak'ata li raka'a biyu ne, fi kulli raka'atin ruku'ani, kowace raka'a ɗaya, kun ji bambancin ta da sauran nafilfili. Kowace raka'a ɗaya tana da ruku'u guda biyu a cikinta. Ai mun saba kowace raka'a ɗaya tana fulfulin da muke yi, in kai raka'a ɗaya, ma'ana in kai ruku'u ƙwaya ɗaya, in ka dago ka tafi sujjada. To ita wannan idan kai ruku'u, idan misali kai ruku'u ɗaya, to yadda ka daɗe in ka yi awa 1.5 a tsaye, to idan ka tafi ruku'u ma sai ka yi awa 1.5, sai ka ɗago. Idan kuma ka ɗago ba sujjada za ka tafi ba, tsayawa za ka sake yi, ka sake karatu. Malam ya ce mana bai gairi azani, ba a mata kiran sallah, wala iqamatin, kuma ba a tayar da iqama. Wa yaqra'u fil qiyam al-awwal, mutum zai karanta a tsayuwar farko, min raka'atil ula, daga raka'ar farko, ba'da al-fatihati, bayan ya karanta Fatiha, al-Baqara, mutum zai karanta suratul Baqara. Izu nawa kenan malam? Izu nawa?
Biyar da shafi.
Na?
Huɗu da shafi.
Huɗu da shafi uku ko? Izu 5 kace?
Izu 5 ba.
Izu 5 ba su muni ɗaya ne. Bakara ba? Izu 5 ba su muni ɗaya ce. Don haka za ka karance ta kaf, don na ga karatu irin na Sudais ma da yake ja da gudu yake sauri. A tunda kusan a cikin ƙurra'u na Hafsu, ai Sudais yana cikin malaman da kusan karatunsa yana da sauri. Matul ja'iz ɗin nan kusan ba kasafai yake wasu wani dogon tsayawa ba. Matul wajib dai su ya fi ba wa kula. Mun gane? To karatu irin na Sudais ma idan ka duba karatun yana yin awa 1 kusan da rabi da minti 1 a suratul Baqara. Amma za a samu masu karatun musaffa namu ka ina ga za su iya gama ta ba a kai gizu ba a kai ba a kai ba a kai awa ɗaya ba ma. Minti 40 ma ko 40 da wani abu za su isa ƙarshe. Ko ba haka ba? Da ba irin wannan karatun musaffa shi ake yi a sallah? Ba shi ake yi ba. To, don haka idan za a yi ta, idan aka yi awa 1.5 a tsaye, to idan an yi ruku'u sai a yi awa 1.5. Kun ga iya nan tsakanin raka'a ɗaya da ruku'un ta mun samu awa 3. Idan aka tafi a raka'a ta biyu, a raka'a ta biyu za a karanta Ali Imrana. Ita kuma Ali Imrana za ta ɗauki misali minti nawa ana karanta ta? Karatu tartilan
Za ta kai minti
za ta kai minti 50? To, idan za ta kai minti 50, idan an yi minti 50 a tsaye, misali kun ga da aka karanto Baƙara, an kammala karatun suratul Baƙara a awa 1.5, an je ruku'u an yi awa 1.5, an samu awa 3. To idan an tsaya a tsaye an yi minti 50, ni Ali Imran nan tana fita minti 50 kuwa? Tana fita minti 50? A ina karatun su dai ma da yake ba ta kai minti, ba ta kai awa ɗaya. Tunda ai shi ne wanda karatun sa ya fi tadawul a tsakanin mutane. To muƙaddara a ce za ta fita a minti 50, amma 50 ɗin da mintuna ne.
Duk da kuma ina ga irin wannan karatun, in ana irin wannan sallar, ba lallai ne zama irin sa ba a yi ba. La'alla za a ɗan irin wasu mududin duka ba sai an jajja su ba, za a wuce kawai. To idan ta fita a minti 50, to idan aka tsaya dama an ɗago daga ruku'un suratul baqara, ba sujjada za a tafi a yi ba, sai a sake tsayawa a tsaye. In aka sake tsayawa a tsaye, in aka yi minti 50 ana karanta Ali Imran, to ita ma ruku'unta idan an tafi sai a yi minti 50, awa 1 da minti 40 ko akan awa 3 ya zama awa nawa? Awa 4 da minti 40. In an ɗago daga wannan ruku'u kuma sai a tafi sujjada. In an je, ita dama sallah ce mai gwafa, sallah ce mai gwafa, samanta raka'a biyu, ƙasanta sujjada biyu, sama ruku'u biyu, ƙasa ma sujjada biyu, haka ake yi. Idan an ɗago, a malam ya ce mana mafil qiyamis sani minha, cikin tsayuwa ta raka'a biyu, a cikin tsayuwa ta raka'a ta wannan farkon, amma ruku'u na biyu kenan, ba'da al-fatiha, bayan an karanta Fatiha, Ala Imrana, ya ce za a karanta Ala Imran, shine muka samu awa 4 da minti 50, a da minti 40. Wa fil qiyam al-awwal min ar-rak'ati thaniya, a tsayuwa ta farko kuma ta raka'a ta biyu bayan an yi wayancan sujjadin, malam ya ce mana ba'da al-fatiha, bayan an karanta Fatiha, an-nisaa, sai a karanta suratul nisa'i. Wannan suratul nisa'i ita kuma za ta fita a minti nawa? Na'am, ita ma za ta kai 50 ne? Za ta fi ko? To za ta fi minti 50. To muƙaddara ta fi minti 50, to za ta kai minti nawa? Ina so mu dinga mu cire lissafin. Ita ma mun ba ta awa 1 yayi? To za ta yi awa 1. Can muna da awa 4 da minti 40, mun samu awa 1 a tsayuwar raka'a ta uku, an samu awa 5 kenan da minti 40. To ruku'unta, idan an karanta ruku'unta, shi ma za a ba shi awa 1. An fahimta? Za a samu awa nawa? Awa 6 da minti 40 kenan. To awa 6 da minti 40. A fil qiyamis sani, a tsayuwa ta raka'a ta biyu fa, a wa fil qiyamis sani, a tsayuwa ta biyu, ba'da fatiha, bayan an karanta Fatiha, al-ma'ida, malam ya ce mana za a karanta suratul ma'ida. To ita suratul ma'ida, ala sa za ta kai awa nawa? Za ta kai minti nawa? 40 ko? 40 ɗin can na ba za su sami ɗan uwa. To minti 40, da muna da awa 6 da minti 40. To yanzu ga minti 40 ta shigo, ya zama awa 7 da minti 20 ko? Idan an yi ruku'u fa, in an yi ruku'u an tafi, shi ma za a yi minti 40. Jimillar sallar ta ɗauke ma awa nawa? Ga 40 akan awa 7 da minti 20 ɗin can. Jimillar sallar ta ɗauke ma awa 8. Waye da waye muke ga za su iya tsayuwar awa 8 ba su zanna ba? Malam Sani, kai kake shiga musafa, ina ga ai sai ku ko? Ko ga malam Dari, shi ne ɗan agaji. Eh? Awa 8 a tsaye.
Wannan awa ɗaya ne.
Awa malam Dari, awa 1 za ka iya ba? Za ka yi mana kai ka faɗa ne. Mun gane? To sallar za ta ɗauki awa 8. Yasa na ce sallar ta jarumai. Habba. Kuma wallahi abin da zai baka mamaki, sahabban Annabi sallallahu Saboda irin ƙarfi da ƙwarin halitta da Allah ya musu, kuma bayan ƙwarin halittar akwai dagewa na zuciya. Akwai dagewa na zuciya. Kun san wani lokaci ba iya bodin jiki ba ne jarumta, ranka ta ji za ta yi kuma ka dage. Tunda iya jarumtar da suke da shi ya ishe ka ka ɗauki misalin wani abu. Mutum yana ƙasa da takobi zai tunkari mutumin da yake kan doki da takobi, wani kuma yana ƙasa ba takwabin sai sanda, wancan kuma yana kan doki da takwabi, shi kuma yana ƙasa da sanda zai tunkare shi ta fafatawa, sai ya ƙwace takwabin ya kare shi akan doki, ya kare shi ya kashe shi. In ba dan sun ji za su iya ba, suna jin suna tare da Allah, ya kake tsammani? Gaskiya wayannan mutane sai dai Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi mutane ne na daban. Don haka ita wannan sallah haka ake yin ta. Sallah ce kuma wanda insha Allah kuma rabbi in an yi ta Allah subhanahu wata'ala yakan amsawa. Don haka wato a ilmance idan rana ta kamu, wannan shine abin da ake. Wa salatu kusufil qamari sunnatun, malam ya ce mana sallar kamuwar wata ita ma sunna ce. Wata ma in ya kamu, a kun ga shi ma sallah ake tashi a yi. Malam daɗi ba muna ta salatu ba ko? Eh, muna ta salatu kuna kwance kamar ba za ku kiyama. Eh, duk na gama dama kamar yara ne suke yi aiko, manya ba sa yi. Wasifatuha ka sa'iri nawafili, malam ya ce mana yadda ake yin sa shi yadda ake yin ta ita kuma kamar tsarin sauran nafilfili. Yadda ka san ana nafila ta bayan mangariba ko nafila ta bayan isha, haka ake. Bi ruku'in wahidin, za a yi ruku'u ɗaya, wa qiyamin wahidin, kuma za a yi tsayuwa ɗaya ɗaya. Wal qira'atu fihi ma jahran, ana yin karatu kuma a cikin su a bayyane. Wala yujma'u laha, amma ba a mata jami. Ba a mata jami. Kun ga ita saboda surorin da za a karanta a cikinta ba a zaɓa ba, kawai duk abin da ka karanta lafiya ƙalau. To amma fa kar a ji wannan cewa ba a killace surorin da za a karanta ba, ba shi ne dalilin da ya sa aka ce ba za a yi mata jami'i ba. Kawai haka tsarinta ya zo daga manzon Allah. Yamma da tsarinta ya zo irin na waccan ɗin kuma aka ce a yi ta furada furada ɗin, dole hakan za a. Wanda yake da hadda ya yi, wanda ba shi da hadda akwai sauƙi da malamai suka yi. Wannan surori, suratul baqara, Ali Imrana, Nisa'i, Ma'ida, idan mutum ba zai iya karanta su ba kuma ya zama shine limamin anguwa, an gane, kuma yana jin a wannan gabar ba zai iya fita ya bar wani ya ja ba. A kun san akwai sai shugabanci ko ba haka ba? A haka ne mana. Wani ba shi da haddar amma dai kuma ba zai fita ya bar wanda yake da haddari ba. An gane ya ne. To akwai sauƙi da malamai suka yi. Sauƙi da malamai suka yi shine a gurin suratul baqara nan sai ka riƙe tarbinka kamar na araman nan, yadda araman ne yake jin tarbi sai ka riƙe tarbinka, sai ka karanta qul huwallahu ƙwaya 180. Idan kai qul huwallahu ƙwaya 180, ita ce take madadin suratul baqara, sai a yi ruku'u. Idan an tashi ruku'u na biyu sai a karanta qul huwallahu 160 a madadin suratu Ali Imran.
Idan an tashi raka'a ta biyu, ruku'unta na farko, za a karanta qul huwallahu 140. In an tashi raka'a ta huɗu daga raka'a ta biyu, ruku'u na huɗu kenan, za a karanta qul huwallahu 120. In an yi haka, buƙata ta biya insha Allah. Shi kenan sai ya zama kamar kayi karatun na wannan surori masu tsayi, mutawwalat. Kun ga ya wadatar insha Allah. Don haka ita wannan sallar kamuwar wata haka tsarin ta ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba a mata jami'i. Ita ma idan wata ya yi rashin lafiya, sai kowa ya shiga ɗakin sai lafiyarsa gwargwado. Kullum na mamakin wata magana ko wani tsari da nake ga mutane suna yi. Da muna tsammanin abin na yara ne, kuma sai kaga har manya. Wai idan wata ya kamu da rashin lafiya, sai kaga wai har manya wasu suna ƙoƙarin su kama kuka, wai in wata bai warke ba, wai duniya za ta tashi. To zuwa Allah kenan ba zai iya ɓadda watan, ba zai iya ɓadda hasken watan, kuma Allah ya bar mutane su rayu ba? Wa ya ce sai wata ya ɓata za a yi tashin duniya? Ai can ma da Allah ya ce iqtarabatu sa'atu wa shaqqa al-qamar. Ai Allah ce ai iqtaraba ko? Dan haka rashin lafiyar wata ba ta da alaƙa da tashin alkiyama.
Na'am.
In Allah ya so, watan yana nan, ranar tana nan, hasken su yana nan, Allah zai sa a hura kafan alkiyama. Shikenan.
Na'am.
Wanda zai ka fi suri kawai fasa iƙa. Ba wani sai wata ya kamu ko rana ta kamu, Allah ya ce duniyar daga yau ta ƙare, shikenan ba magana. Kuma kun san ma alƙawarin da Allah ya yi, mu 'yan dariƙa in dai muna doron ƙasa ba za a tashi kiyama.
Insha Allah.
Haka Allah ya ce.
Na'am.
Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la taqumu sa'atu wa ala wajhi al-ardi man yaqulu Allah Allah Allah.
Na'am.
Manzon Allah ya ce alkiyama ba za ta taɓa tashi ba matuƙar a doron ƙasa akwai wanda suke zikirin Allah suna cewa Allah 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 Allah. In dai ana wannan, alkiyama Allah ba zai bata ta tashi. Da suwaye suke yi? Mu yan dariƙa ne. Don haka mu ne amanar doron ƙasar ashe. In an taɓa mu sai kiyama ta tashi. In an bar mu kuma a fasa tashin kiyamar a nan. Mun gane? Hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Ba shi da kura balantana ka ce hadisin ko mai rauni ne ko Albani ya taɓa ba shi ko wani ya ce kaza. Duk ba. Hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la taqumu sa'atu, alqiyama ba za ta tashi ba, wa ala wajhil ardi man yaqulu Allah Allah Allah. Alqiyama ba za ta taba tashi ba matuƙar a doron ƙasa akwai masu zikirin Allah suna cewa Allah Allah Allah. Allah ba zai bari a tashi kiyama. Ba daga lokacin da mutane suka daina ambatan Allah ba, suka bid'antar da abu, to sun jawo kansu. Ya tashe su duka a hura usura ce su tashi tsaye. Allah ya taimake mu. Malam ya ce mana arrabi'atu, na huɗu, salatul istisqa'i. An gama da sallar kamuwar rana, an gama da sallar kamuwar wata, sai kuma sallar rashin ruwa. Idan ba ruwa, kun ga shi ma ashe tsarin da ake yi ba Fita ake yi a yi ta saukar Alƙur'ani ba haka ba. Kusan yadda Alƙur'ani ya zo da shi shine idan ana buƙatar ruwa, wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara.
No.
In ana buƙatar ruwa, za a yi ta neman gafarar Allah subhanahu wa ta'ala ana sallah. Don haka malam ya ce mana wa takunu li ajli islahi zar'i, ita wannan sallar